Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Anti Babba ma kanta miƙewa ta yi cike da farin ciki, ta zo ta rungume Fahima, sai suka rungume juna har da juyawa suna ta murna kamar wasu ƙananan yara. Ammi kan baki har kunne ganin duk yadda suke farin ciki. Tana ajiye wayarta ta dafa kafaɗar Fahima da ta ɗaga hannu sai addu'a take yi yayin da hawaye ya gama wanke mata fuska, bakinta kuma ɗauke da murmushin farin ciki. Sai da ta gama addu'ar sannan ta juyo ta rungume Ammi tana kuka ta ce, "Na gode sosai, na gode yanda kuka sa ni farin ciki, Allah ya sanya ku cikin farin ciki. Allah ya biya muku buƙatunku na alkhairi. Yau kun sanya ni farin cikin da rabon da in yi irinsa wajen shekaru 20 da suka wuce. Yau kun min abin da babu wanda ya taɓa yi min tsawon lokacin nan. Ba ni da bakin da zan iya gode muku. Kun min abin da ba zan taɓa mantawa da ku ba har ƙarshen rayuwata. Na gode, na gode sosai." Ɗago ta Ammi ta yi tana girgiza kai ta ce, "Haba Fatima, menene irin wannan godiyar haka? Babu abin da muka yi miki. Don Allah ki daina. Ke da ya kamata ki ta yin murna, mu yi sauri mu shirya, amma za ki zauna kina kuka? Haba don Allah. Ki yi haƙuri kin ji, yanzu ki je ki shirya ki fito, ni kuma bari in kira Avid ya je ya yi mana booking ɗin flight. Idan muka yi sa'a ma mu samu wanda zai tashi yanzu ko nan da awa ɗaya. Murmushi take ta yi tana goge hawayenta, sannan ta ce, "Ni a shirye nake wallahi, mu tafi kawai." Ammi ta ce, "A'a, ki je ki sake wanka, yanzu zan kawo miki sabbin kaya kafin ki fito. Ai gwanda su ganki ɗas-ɗas da ke ko? Yi sauri ki je ki shiga wanka don Allah." Sai da Fatima ta kuma yi mata godiya tana murmushin da ya ƙi barinta, sannan ta wuce. Cikin sauri take tafiya don ji take kamar ta yi tsuntsu ta ganta a gabansu. Ammi ma kada su Fahima ta yi suka tafi shiryawa, sannan ita kuma ta kira Avid ta sanar da shi komai kafin ta je ta shirya. Ba su fi awa ɗaya ba suka gama shiryawa gaba ɗayansu, kowa ya yi shiga mai kyau. Anti Babba ce dai a baya kawai ta saka saboda ita ce kaɗai za ta yi mata a cikin kayanta, sai mayafin da ta ɗan yafa shi a ka. Wajen ƙarfe 2 suka iso airport ɗin, jirgin su bai tashi ba sai kusan ƙarfe 3 sannan ya ɗaga da su. A can Lagos kuwa Binish bata tashi farkawa daga dogon tunanin da ta tafi ba sai ta ji dariyar wasu 'yan mata da ke ɗan nesa da ita kaɗan har suna ɗaukan ta hotuna. Ganin suna haska ta a waya abin ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba. Wani irin kallo ta shiga aika musu, amma still suka ci gaba da yi mata dariya. Wani irin tukukin baƙin ciki ta ji yana kuma tokare mata maƙogaro, zuciyarta sai ta farfasa take yi. A zafafe ta ƙarasa kusa da su, wata budurwa ce ta ce, "Kun ganta mayyar maza ce," tana kuma haska ta da waya. Binish tun kan ta ƙarasa dab da su, ta yi wani irin juyi ta ɗaga ƙafarta ta yi bal da wayar. Take wayar ta yi sama ta gama wulwulawa sannan ta dawo ta daki ƙasa. Ta dire ƙafarta sannan kuma ta buga hannunta kusa da ita, ita ma wayar ta faɗi. Ta ukun kuma ta fusge ta ta ɗaga ta ta naka ta da ƙasa. Take wayoyin suka tarwatse. Wacce ta bige da hannun ce ta ga alamar bata fashe ba sai ta kuma binta da ƙafa ta tattaka. Ɗaya daga cikin su ce ta yi wata ashir tare da faɗin, "Wannan wace irin mahaukaciyar yarinya ce?" Ta faɗa tana jawo wuyan rigar Binish tana kallon ta tace, "Na rantse da Allah, kowaye ubanki a garin nan sai kin biya mu wayoyinmu. Kin san wayoyin nawa kika fasa a nan gurin kuwa?" Wani irin wulakantaccen kallo take binta da shi tun daga sama har ƙasa. Kallo ɗaya ta gama karantar yanayinta, duba da yanayin yadda aka zubo gashi ga fuskarta. Duk taban ƙuraje, kana ganin ta kaga guntun bleaching. Sai da ta gama ƙare mata kallo sannan ta ce, "Idan baki sakar min wuya ba wallahi sai na ci kafar ubanki, banza ku caka. Ga kinan babbar mahaukaciya wacce bakin iyaye ke bi, ke ce matsiyaciya da har kike ikirarin na san nawa na fasa, wannan damuwar ki ce ba tawa ba, sai ki je ki kuma ba da kanki a baki wata jaka kawai, dalla sake ni." Sauran biyun suka yi kanta za su damƙe ta suma. Kukan kura Binish ta yi musu kamar mahaukaciya, wacce ta riƙe mata wuya ta daddage ta buga mata kai a goshi. Babu shiri kuwa ta sake ta, su kuma ta kai musu wani mahaukacin naushi tare da harbin su da ƙafa, sannan ta dunkule tare da cewa duk shagyar ta san ta isa ta zo ta kuma cewa ta nan gurin. Waya kuma na fasa, na fasa banza, kuma fasa ku zan yi ba wai waya ba. Banza 'ya'yan tasha masu ta zubar a hanya, kuna tafe kuna bambaɗanci la'anannin Allah kawai.
Wacce ta riƙe ta bata daddara ba ta kuma yowa kanta. Ai kuwa Binish ta yi kukan kora a kanta, ta damƙi ɗan kwalinta, ta tsige shi tare da jan kitson ƙarin gashin da ta yi ta shiga jijjiga ta. Ita ma waccan ɗin ƙoƙarin kama kan Binish ta yi, amma Binish ta ƙwace, sai suka shiga yin kokawa. Binish ta ɗaga ta da ƙasa ta saki, sannan ta kuma hawa kanta. Dukanta kawai take yi kamar Allah ya aiko ta, saboda duk wani haushin da ke ranta wanda Arke ya ɓata mata da haushinsu da suka shiga gonarta gaba ɗaya sai ta sauke haushinta akan baiwar Allah nan. Duk yanda matan nan suka so ɗaga ta, amma ta ƙi tashi, sai dai duk wanda ya zo kusa da ita ta bashi nasa rabon. Yarinya tun tana ƙoƙarin ƙwatar kanta har ta yi laushi ta fara fitar da numfashi sama-sama. Sojojin da ke gurin suna kallon su, amma babu wanda ya zo gurin saboda sun san waɗancan ne da tsokana. Sai da suka ga abin ba mai ƙarewa ba ne, sannan wasu guda biyu suka taho wajen. Kafin su ƙaraso ma wani matashin saurayi ya riga su ƙarasowa da sauri. Daman shi ma tun ɗazu yake kallon su bai tanka musu ba, sai yanzu ne da ya ga tana niyyar yin kisan kai ya sa shi ya yi saurin ƙarasowa ya janye Binish da ƙarfi, duk da shi ma sai da ya samu rabansa, amma da haka ya daure ya janye ta da ƙyar. Kwace-kwace ta shiga yi tana ya sake ta, amma ya riƙe ta gamgam. Wani soja ne ya daka mata tsawa ya ce, ke shiga hankalinki a nan gurin, kin ci darajar oga, da tun ɗazu sai kin gane kuranki a nan gurin. Ke ba ki haƙuri ne? Za ta yi magana kenan. Namijin ya janye ta da ƙarfi ya je gurin wata mota sannan ya buɗe ya shigar da ita. Shi kuma ya zagaya ya shiga ɗaya ɓangaren. Sai kawai jinta ta yi a zaune tana haki, can kuma wani baƙin ciki ya taso mata, sai kawai ta fashe da kuka tana ɗora kanta a gaban motar. Mamaki ne ya kama shi jin tana kuka, sai kawai ya tsaya yana kallon ta. Da ya ga ta ƙi yin shiru sai ya ɗauko wani farin ƙyalle mai kyau ya miƙa mata, sannan a hankali ya ce sorry. Hankacif ɗin ta shiga bi da kallo kafin ta karɓa a hankali ta goge hawayenta tana sauke ajiyar zuciya. Miƙa masa ta yi sai ya girgiza mata kai. Sannan ya kuma ɗauko batul ɗin ruwa ya buɗe tare da miƙa mata. Nan ma bata yi masa musu ba ta sa hannu ta karɓa. Ta kafa kai sai da ta shanye tas sannan ta ajiye robar. Sai lokacin da ta ɗan ɗaga kai suka haɗa idanu sai ta yi saurin sauke nata ƙasa tare da cewa na gode. Murmushi ya sakar mata yana shafa kansa sannan ya ɗan matso kusa da ita ya ce please a rinƙa kai zuciya nesa autar kyawawan matan duniya. Shiru ta yi bata yi magana ba sai ɗan kallonsa da ta yi a fakaice ta kawar da kai. Hakan da ta yi sai ya kuma burge shi cikin salon iya magana ya ce gimbiyar gimbiyoyi tauraruwar mata, idan babu damuwa ko zan iya sanin abin da ya haɗa ku? Naga kin fusata da yawa amma dai kin taɓa yin training ɗin sojoji ko? Naga kin iya harbi da ƙafa kamar 'yan China wallahi. Zan iya tafiya? Tambayar ta jefo masa kenan ba tare ta kalle shi ba. Wani irin murmushi ya kuma yi ya ce, gaskiya ban baki izinin fita da wannan shigar taki ba. Kin ga kafar ki ko takalmi babu, ki taimaka ki bari na taya ki kare mutuncinki. Sauri nake yi akwai inda zan je. Ta faɗi hakan da ita kanta bata san inda ta dosa ba saboda babu ko sisi a jikinta. Ta yi alƙawarin kuma ba za ta sake sanya kafarta a cikin barak ɗin nan ba. Tunda abin nasa har ya kai ga ya ci mata mutunci a gaban mutane. Ko dan kar ta ji kunya masu gadi su kuma su wulaƙanta ta. Ni ma wallahi sauri nake, garin ma zan bari, amma tozali da sabuwar halitta a cikin al'umma hankali na ya karkata gare ta domin samun abokiyar rayuwa. Binish ta gaji da surutansa sai kawai dabara ta faɗo mata, ta tambaye shi garin da za shi, ko Allah zai sa hanyar ta yi, sai kawai ya tafi da ita saboda daman ba ta da kosisi. Wani gari za ka? Abuja, ya ba ta amsa a taƙaice. Yauwa to za mu iya tafiya ka sauke na Abuja. Tsayawa yayi yana kallonta da mamaki, me zai kai ta Abuja? To ko dai da gaske bin mazan take yi? Shi sai ta ma bashi tsoro, jin lokaci ɗaya ta yarda wai za ta bi shi. Nan ya tambaye ta dalilin ta na bin sa, sai kawai ta faɗa masa wasu abubuwa a taƙaice. Ya fahimce ta kuwa sai ma ya dawo tausaya mata. Binish ba tare ta yi wani dogon nazari ba, ta bi mutumin nan suka tafi Abuja. A ɓangaren Arke kuwa gaba ɗaya zuciyarsa a dagule take, ransa a ɓace, haka yake tafiya har ya ƙarasa ɓangarensa. Yana zuwa kuma ya samu guri ya zauna yana dafe kai. Azima tashi ta yi daga inda take za ta koma kusa da shi, ya yi saurin dakatar da ita kafin ya ɗago ya ɗan kalle ta sannan ya ce please ina son na kasance ni kaɗai. Ki je gida don Allah, kar ki saka min ciwon kai, ba zan iya magana a halin yanzu ba. Kawai ki je please. Bata wani ji haushinsa sosai ba saboda ko babu komai yau ya nuna mata yadda yake kishi a kanta. Ko babu komai ya tsaya mata faɗa. Sallama ta yi masa kawai ta fita don ta san ko ta tsaya a banza sai dai ma ta ɓata ranta. Shi ko Muhad yana sauke wayar ya shiga ban ɗaki ya yi wanka, ya shirya cikin ƙananan kaya, sannan ya fito daga ɓangaren zuwa ɓangaren Arke. Sai dai bai ƙarasa ba aka kira shi a waya ana neman sa. Sauya akalar tafiyarsa ya yi. Sai wajen ƙarfe 3 da wani abin na rana Sannan ya je ɓangaren nasa. A kwance ya same shi akan kujera, don tunda abin nan ya faru ya kasa fita, yana falo, sallar ma'anan falo ya yi ta. Saboda gaba ɗayansa ba daidai yake jinsa ba, ga takaddun da Binish ta barbaza tun safe, amma bai samu damar kwashe su ba. Muhad ya yi tunanin bacci yake yi, waya she idonsa biyu, ya dai rufe idon ne kawai yana tunani. Sai da Muhad ya taɓa shi sannan ya buɗe idonsa a hankali. Zama Muhad ya yi idonsa akan takaddun da kuma jerin filasai da ya gani. Me hakan kuma? Waye ya yi hakan? Arke bai bashi amsa ba, sai ma tashi da ya yi zaune tare da jawo basket ɗin da Azima ta ajiye ya buɗe, sai ya rufe yana jan tsaki. Ɗayan ya jawo shi ma sai ya ja tsaki. Zai rufe, Muhad ya yi saurin saka hannu ya ce, "A'a, ɗan tsaya na ɗauki wannan chips ɗin, ya burge ni, ka san ina son sa sosai. Baka ji daɗin da na ran nan yayi ba da mutuniyarka ta yi min, wallahi yayi daɗi." Ya faɗa yana ɗauka tare da kaiwa bakinsa ya shiga taunawa da sauri. Ya ce, "Kai, gaskiya wannan ma yayi daɗi, dan na ji ma kamar test ɗinsu ɗaya." Hannu ya kuma kaiwa zai ɗauka, da sauri Arke ya rufe yana janyewa tare da cewa, "Naka ne da zaka sa shi a gaba ka kama ci?" Dariya Muhad ya ce, "Daga ci sau ɗaya shine zan cinye maka? Naga ka buɗe kana jan tsaki ne, idan baka ci sai ka bani, ni wallahi ina ci." Rara kawai Arke ya watsa masa tare da ajiye flax ɗin a gefensa, sannan ya kalli Muhad tare da cewa, "To yanzu me ka zo yi min? Ko na ce maka na huce da kai ne?" Muhad ya ce, "A'a babana, kai nake jira ka bani umarni." Arke ya ce, "Ko ma dai menene, ka tashi ka fice min daga ɓangare na, ba na son sa ido da gulma. Wallahi kana da ban mamaki, wai ina matsayin ubanka amma ka raina ni, saboda kaga ina maka wasa ko? Ka daɗe baka yi komai ba. Allah ya kiyaye in ɗauke ka a matsayin uba. Never wallahi. Daman na sani, kaga duk ba wannan ba, albishir na zo maka da shi." Abin da Arke ya faɗa kenan ya kuma sakawa bakinsa makulli. "Dama na san ba za ka taɓa nuna ka ji daɗi ba. To dai Ammi tana hanya, nan da yamma za ta ƙaraso." Zaro ido Arke yayi tare da cewa, "Are you serious? Me za su zo su yi kuma? Me yasa ba a sanar da ni ba sai yanzu?" "Wallahi ni ma ɗazu take sanar da ni, amma zuwan ba namu ba ne. Wai wajen 'yan matan nan za su zo. Kuma ta ce duk mu haɗu, idan sun zo za su yi mana bayani. Kuma zuwan na da muhimmanci, kar a samu kowace matsala. Shi yasa na zo na yi maka bayani, sai mu haɗu a nan ko kuma a can ɓangare na. Yanzu zan je na kira su sai su zo, ko zuwa anjima ne, amma ya kake gani?" Waɗanne 'yan matan kuma? Duk da ya sani, amma sai da ya dawo da tasa tambayar rainin hankalin. Muhad ya ce, "Su mutuniyar kamarar jin magana mana, da ita da sauran sisters ɗinta." Sai da gaban Arke ya faɗi jin hakan, ya san ba lalle lafiya ce za ta kawo su ba. Sai da ya gama tunani sannan ya ce, "To wani irin abu ne haka har sai an haɗa da su?" "To sai dai su biyu, dan ɗaya yarinyar na kore ta daga barak ɗin nan tun safe." "What? Ka kore ta fa kace? Akan me ka kore ta?" "Saboda na gaji da ganinta." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ban san yaushe ka zama marar hankali ba. Yanzu me kake so mu ce wa Ammi idan ta zo? Wani irin kallo ya watsa masa tare da haɗe rai ya ce, "Kar ka kuma ce min mahaukaci, na gaya maka. Ai ba laifi na ba ne. Waye ce ta yi min abubuwan da ta yi min? Ka san me ta yi min ne daga jiya zuwa yau? Ka san bakin cikin da take kunsa min kuwa? Ai ya zama dole ta bar barak ɗin nan. Dan in bata tafi ba wata rana sai na kashe ta wallahi." Shi ma Muhad kallon banza ya watsa masa tare da cewa, "Ka kashe ta ɗin mana, iyakaci mu rataye ka. Kuma ko me ta yi maka ba kai ka jawa kanka ba, waye ce ka fara shiga harkarta? Tun farko da ka rabu da su da baka kai ga hakan ba, amma ka ƙi ji, ka tsaya kana nuna mata ƙarfi. To gashi nan ai ƙarfin bai sa ta ji tsoron ka ba, sai ma raini da ka jawa kanka. Kuma wallahi ka yi gaggawar lalubota, saboda idan ba haka ba ka fi kowa sanin halinta. Yanzu da ka kora 'yar mutane na tabbatar babu kuɗin mota a hannunta, kuma ka san dai garin nan ba kyau ne da shi ba. Yanzu idan wasu suka cutar da ita fa, me zaka ce wa iyayenta? Kai ka sani kawai. Abin da na sani shine ba zan iya zama da ita a cikin barak ɗin nan ba, dole ne ta tafi. Ni ban damu ba, duk abin da zai same ta ya same ta, ina ruwana, wannan matsalar ku ce kai da ita. Tunda na ga shishige matan da kake yi, na kora ta ɗin sai me? Kai ka bi ta ko kuma ni ma ka kora ni." Yana kaiwa nan ya kuma daka wani tsakin, ya ɗauki kular abincinsa wanda Binish ta yi masa ya nufi ɗakinsa. Muhad bai taɓa jin haushin Arke ba irin na yau, ya kular da shi sosai iya kularwa, shi yasa ma ya kasa tanka masa dan ya gama kai shi ƙarshe. Ya kai tsawon minti 2 a tsaye a gurin yana tunanin wannan lamari na Arke. Da ƙyar ya iya ɗaga ƙafarsa ya fita daga falon. Tsayawa ya yi a gurin yana bin mutanen da ke gurin da kallo, sai ya rasa mata ina zai fara, me ya kamata ya yi. A nan ma sai da ya daɗe sannan ya ƙarasa gurin sojojin da ke tsaron ɓangaren nasa. Nan ya tambaye su.
Sun ga ya fito da wata mace ɗazu da safe? Suka ce masa ya fita da ita daga gidan dan suna gurin ya fito da ita. Kamar ya tambaye su har da ce masa ai ko takalmi babu a kafarta ya ja ta, sai da ya fita gate ɗin da ita sannan ya dawo. Ji yayi ransa ya koma dugunzuma kamar ana tura shi, haka ya nufi bakin gate ɗin ya shiga tambayar su yanda aka yi. Su ma babu abin da suka ɓoye masa, suka yi masa bayanin komai har faɗanta da 'yan matan nan da kuma saurayin da ya ɗauke ta suka bar wajen. Dafe kansa Muhad ya yi, shi kaɗai ya san halin da ya tsinci kansa da wannan maganar da suka gaya masa. Wallahi Arke ya cuce shi, yanzu idan ya je ya lalata mata rayuwa fa. Wasu daga cikin sojojin ya ɗauka ya ce su je su gwada duddubawa cikin unguwanni ko za a iya samunta. Nan suka bazama suka shiga cikin garin har da shi. Suna tafiya suna tambaya tare da dudduba duk wata mota kalar wacce suka ga ta shiga ɗin. Sun daɗe suna abu guda don sai wajen ƙarfe 6 da wani abu na yamma sannan suka dawo. Duk abin nan da suke yi a banza saboda ba su samu ko mai kama da ita ba. Haka suka juyo suka dawo babu ita. Muhad yana dawowa kai tsaye wajen su Amila ya nufa, sai da ya fara saka wani namiji daga cikin su ya je ya kira su. Suna fitowa duk suka sara masa suna ƙara gaida shi. Bai samu damar amsa musu ba saboda halin da yake ciki, sai kawai ya ɗora da cewa, "Yar uwarku ce ta ɓata, yanzu haka daga neman ta muke, amma insha Allah za a ganta, kar ku damu. Sannan za ku ba ni namba ɗin wani a cikin family ɗinta. Sai mu kira mu ji ko ta je can ɗin." Amira ta kwalalo idanu waje ta ce, "Binish ɗin ce ta ɓata? Garin yaya aka yi hakan ta faru? Ba ku da tsaro ne a wajen da har za ta ɓata?" Haɗe rai Muhad ya yi jin yadda take masa tambaya kamar ta haife shi. Cikin haɗe girar sama ta ƙasa ya ce, "Am I your mate da kike min magana haka? Ko kina magana ne da ƙaninki da irin wannan maganar haka kai tsaye, ko baki san waye ni ba?" Shiru Amila ta yi tare da yin gefe da kanta tana ɗan motsa baki alamun tana magana a ranta. Muhad ya ce, "Me kike cewa? Ni ban ce komai ba, ka yi haƙuri, amma dai abin ne da mamaki. Ta ya za a ce an nemi mutum an rasa a cikin gurin nan duk tsaron da yake da shi, kuma mun san Binish ba za ta taɓa fita daga gurin nan ba ba tare ta sanar da mu ba." Muhad ya san maganar ta gaskiya ce, gashi kuma bai san ta yanda zai fara yi musu bayanin da za su fahimta ba ba tare da hankalinsu ya tashi ba. Sai ya yi shirin sakanni don ba shi da abin cewa gaba ɗaya, domin ba a daidai yake ba. Sai kawai ya juya tare da cewa, "Ku biyo ni." Baki barazana ta saki tana kallon bayansa kafin ta ce, "Kin ga, zo mu bi shi, don waɗannan samudawan ba su da imani wallahi, sun maida bil'adama kamar jakai. Kin ma yi ƙoƙari da kika iya gaya masa haka, don ni fa har yanzu ban mance lugudan da na sha ba. Shi yasa nake ƙoƙarin jan girma na, rainin ya tsaya a iya wancan da ya riga ya yi. Su kam zan bi su a hankali mu rabu lafiya ba tare da sun raina ni ba, don wallahi duk wanda ya kuma taɓa lafiyata raini ne zai shiga tsakaninmu. Gwanda yi na yi bari na bari nasihar amarya." Taɓe baki Amila ta yi tare da jin haushin abin da ya yi mata, tana masa magana amma ya juya ya bar su yana wani cewa wai su bi bayansa, sai ka ce fadawansa. Tsaki ta kuma ja tare da cewa, "Ai dama ko bai faɗa ba dole ne mu bi shi su fito mana da ‘yar uwa. Ke ni fa ba zan zauna tsoron su ba, su ci gaba da yi mana abin da suka ga dama. Dole mu takawa abin nan birki. Ni fa wannan abin ya fara isa ta wallahi. Ai ba dole ba ne mu tattara ina mu ina mu mu bar musu garin mana, kar su binne mu da ranmu." Tafa hannu barazana ta yi tana riƙe baki ta ce, "A lallai ba kya tsoron su, to Allah ya haɗa ki da su, za ki dawo ki ban labari. Kar ki ga kin fara koyon training ɗin soja ba fa ki iya komai ba. Dududu kwanan ki nawa, su kuma shekara nawa suka yi kafin su dawo haka, amma kike haɗa kanki da su, to ai dai mu gani in tusa za ta hura wuta. Ni kin ga tafiya ta salin alin tafiyar hawainiya." Ganin barazana ta yi gaba ya sa Amira dole ta bi bayanta. Tana kiranta Stanley kuma tana maganar cika bakin ita fa ba za ta ɗauka ba. Dole sai sun haɗa ƙarfi da ƙarfe sun yi wani abun ko kuma su bar gidan. Ya yi musu nisa sosai sai da suka yi sauri gudun kar ya ɓace musu su rasa inda ya yi. Sai da ya je bakin fat ɗinsa sannan ya tsaya tare da juyawa. Ganin suna ɗan nesa da shi sai ya tsaya, sai da suka kusan zuwa dab da shi sannan ya buɗe ya shiga ya bar ƙofar a buɗe. Suna zuwa suka shiga falon, ba su gan shi a cikin falo ba, sai kawai suka samu kujera suka zauna suna jiran fitowarsa. Tabɗijan, wannan ai ba su iya ƙarar ba ma, wai ta ɓata an neme ta an rasa, sai ka ce ƙaramar yarinya, duk ma inda kuka kai ta za ku fito da ita ne. Dariya barazana ta yi ta ce, "Allah Amila kanwar Iliya ɗan mai ƙarfi, ki ce duk zaki yi maganin su don na ga kina ji da ƙarfi sosai. Mu ji kwanjin naki yayi damƙe nawa." Ta faɗa tana mata dariya tare da kai hannu za ta taɓa mata damtsan hannunta. Make ta Amila ta yi ta ce, "Na rantsi da Allah zan huce a kanki. Ke na ga baki ma damu da wannan maganar ba ko, kamar baki san wacce ake magana a kai ba. Yo Ni me ya shafe ni da zan ɗora wa kaina abubuwa akan abin da na san ba haka ba ne? Binish dai ba yarinya bace, duk ma inda ta je za ta dawo da kafarta. Kin san dai daman ba haka nan ta zo aikin nan ba, kuma bata san hanyar da za ta ba ta fita ta je ta yi abin da za ta yi ta dawo ba. Ni na san wani shirin take yi kuma za ta gaya mana daga baya. Ya kamata ki kwantar da hankalinki. Amila ta ɗan yi jim tana tuna yadda suka zo garin. Turo su da aka yi wajen, musamman da ta tuna zuwan nasu buƙatar Ammi ce. To wataƙila Ammi ce ta bata wani aiki, shi yasa ta fita ba tare ta sanar da su ba. Kin yi shiru, tunanin me kike yi? In kuma baki yarda ba, ki taso yanzu mu je mu ɗauko wayoyin mu mu kira ta ki ji. Da sauri Amila ta girgiza kai ta ce, ba sai an kira ba, zancen ki kusan gaskiya ne. Ai ni duk waccan basamudan ne ya bani haushi tun farko, shi yasa ban yi wannan tunanin ba. Kina da matsala wallahi. Yanzu me abin haushi a maganarsa? Kin san dai wannan yana da ɗan mutunci, ba kamar wancan gataran da ba shi da alƙibla ba. Kwata-kwata ba shi da. Da sauri ta toshe bakinta tana kwalalo idanu tare da bin falon da kallo don ta tabbatar babu kowa a ciki. Hannunta ta cire daga bakin tana sauke ajiyar zuciya har da dafe ƙirji. Ɗaya hannun kuma ta daki bakinta da shi tana cewa, kulma yankan wuya. Dan an ce baki shi ke yanka wuya, to ka yi shiru kar ka yankan wuya in mutu ban yi aure ba. Ka manta yankanin da ka yi a baya, Allah ya yi da tsawon raina a gaba ba a kashe ni ba, to yanzu ma ka yi min shiru kar ka jaza min kwandon masifa. Duk halin da Amila ta tsinci kanta, amma sai da fashin ta saka ta dariya. Jin yadda take yi wa bakinta magana sai ka ce jinta yake yi ko kuma ba a jikinta yake ba. Wallahi Abu baki da hankali sosai. Ina ga dukan da oga fata-fata yayi miki ya dan shafi kwakwalwarki kaɗan, shi yasa kwata-kwata baki abu irin na waɗanda suke normal. Duka barazana ta kai mata tana cewa, bari in fara nuna miki normal nake ko abnormal. Ke da a ce na taɓu kin isa na zauna da ke haka? Ai da ta kanki zan fara, kullum sai na sauke miki allon kafaɗa. Dariya ta yi tana riƙe hannunta da ke dukanta ta ce, Allah za a kwashi 'yan kallo a nan, baki san yanzu na koma jan wuya ba? Wallahi yanzu zan sauya miki kamanni. Dariya suka shiga yi gaba ɗayansu, sun ma manta ina suke da kuma menene ya faru, hirarsu kawai suke yi. Muhad kam yana jiyo ihunsu sai dai baya tantance me suke cewa. Sautinsu kawai yake ji, amma bai fito daga ɗaki ba, ya bari sai su Ammi sun ƙaraso don baya so ya fito su tambaye shi, bai san me zai ce da su ba. Ya dai kawo su ne kawai saboda haka Ammi ta buƙata ta gansu a guri ɗaya, shi yasa kuma ya gaya wa Arki, sai dai ya san ba lallai ya zo ba. Bai kuma yi masa magana ba saboda dama text message ya yi masa don ba zai iya ƙara komawa ɓangarensa ba. Su Amila har aka kira salar magariba ba su ga ya fito ba. Zuwa lokacin duk sun gaji da jiransa. Amila ta ce wa Barazana su tashi su tafi, amma ta ce ita babu inda za ta je. Idan za ta tafi ita kaɗai ta tafi kawai. Tunda bata je ba shi yasa dole ta zauna ita ma suka ci gaba da jiransa. Salar ma a nan falo suka yi, suka je kicin suka yi alwalar tasu. Sai kusan ƙarfe 8 suka ga ya fito da sauri. Ganin yana niyyar fita ba tare da ya ce da su komai ba, ya sa Amila miƙewa tsaye tare da cewa, kayan da ka shanya fa sun bushe, ya kamata ka zo ka kwashe. Bai kula ta ba, ya buɗe ƙofar ya fita kawai tare da rufewa. Ba ƙaramin shaƙa Amila ta yi ba. Yana ma sane da su, rainin hankali da wulaƙanci ne kawai. Daga yanda take a tsaye ta ɗauki mayafinta ta ce, sai kin taho malama, ba zan iya ci gaba da zama ba. Da sauri Fashion ta riƙo hannunta ta ce, wai meye a ciki ne? Kar fa ki manta sama yake da mu, kuma duk yawancinsu duk haka suke, dole sai mun yi haƙuri da su muddin muna neman cikar wani burin. Fuske hannunta ta yi daga riƙon da ta yi mata tare da jan tsaki. Ta tafi za ta je ta buɗe ƙofar, tana zira ƙafa suka yi karo da Muhad. Baya ta ja da sauri tana sunkuyar da kai. Harara ya watsa mata tare da cewa ba mu hanya. Komawa ta yi can kusa da Barazana, shi kuma ya juya yana kallon su Ammi da ke bayansa. Shiga ya yi, sannan su kuma ɗaya bayan ɗaya suka shiga mara masa baya har suka gama shigowa. Suna shiga, anti babba ta tafi da murnar ta baki har kunne ganin ‘yan uwanta. Kan Amila ta fara yi za ta riƙe ta, Amila ta yi saurin matsawa jikin Barazana tare da kallonta ta ce, Zi, wace ce wannan? Kin san ta ne? Karkaɗa kai Zi ta yi sannan ta ce, ni ma yanzu na ganta. Sakanta babba ta yi a gurin kamar ruwa ya cinye ta. Ammi ce ta kalli Muhad ta ce, waɗannan su ne yaran, ina sauran suke? Sosa kansa ya ɗanyi yana jin kunyar amsar da zai bata. Fatima tun da ta shigo kawai su take kallo ko kiftawa ba ta yi. Hakanan ta ji jikinta yayi sanyi. Da murmushin yaƙe ta ce, wace ce Binish ɗin a cikin ku? A taƙaice Abu ta ce mata babu. Fatima bata ji daɗin hakan ba, shi yasa ta ja bakinta ta yi shiru. Fahima kuma saboda bata san abin da ya haɗa su ba, ganin yadda suka yi wa anti babba, ita ma ta dake kawai, sun mata haka ina gaida ita, wataƙila ma sun manta da kamanninta. Ka yi shiru baka ce komai ba, ina yaron nan yake kuma? Anti ki zauna mana, dukkan abin da za a ce ai kamata yayi ku zauna mu fara gaisawa ko kafin ki shiga yi min tambayoyi, ko faruwa ba ku sha ba. To ai dole in yi maka tambayoyi, ina neman mutum huɗu kuma in ga mutum biyu, ta yaya hakan ta faru? Anti.
Please ki zauna mana. Zama suka yi gaba ɗayansu, kowa akan kujera ya zauna, amma banda Ameka da ruwa ya gama tafiya da ita. Sai da Ammi ta ce, ya haka kuma ba su gane ki ba ne? Ban fahimta ba, ko ba su ba ne? Da ƙyar anti babba ta iya cewa su ne, amma ba Binish da Hanifa a cikin su. Ammi mai da dubanta ta yi ga Mohat ta ce, haka muka yi da kai? Ba sai da na gaya maka ka tabbatar kowa yana nan ba? Ya ce, Ammi, bari dai in yi miki bayani. Kuma su biyu ne ba su uku ba ne daman a nan. Ɗayar ita ce wacce suka ɗan samu saɓani da shi tun farko, to da suka zo nan ɗin ma ba su daina ba, sai abin ya ci gaba. Shine abin ya kai shi ƙarshe, wai ba zai iya zama da ita ba. Shine ya fita da ita daga cikin barak ɗin nan ɗazu da safe. Ni ban ma sani ba wallahi. Sai bayan kin kira ni ne ma naje nake tambayar sa, sai yake gaya min yanda suka yi da ita. Duk inda zan duba na duba ban ganta ba. Shi yasa ma ban gaya miki ba, saboda baki min bayani ba kuma baki faɗa min wa kuke nema ba. Yanzu dai ga su nan sai waɗannan guda biyun. Waccan ban san inda take ba, ita kuma ɗayar bata ma zo ba. Cikin tsantsar ɓacin rai Ammi ta miƙe tsaye tare da cewa yana ina? Yana ɓangaren sa, babu inda yake zuwa. Bata kula kowa ba, ta fice daga ɓangaren kamar iska ta kwaso ta. Tana fita anti babba ta kuma yunƙurin yi wa Sa'abu magana, amma sai suka ma tashi daga gurin suka sauya waje. Fahima ce ta tashi ta je kusa da anti babba ta ce, me kika yi musu haka ne? Menene ya haɗa ku? Kasa magana anti babba ta yi, dan sai yanzu ne take kuma tuna abin da ta yi kafin barin gidan. Har rashin kunya sai da ta yi wa Ammu maman Amila. Fatima gaba ɗaya hankalinta baya gare su, ya karkata wani wajen daban. Gaba ɗaya murnarta ta koma ciki, sai ta kuma jinta cikin wani irin yanayi wanda take ciki a baya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.